وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama muka samu a masallaci muka yi ibada, kuma bayan sallah muka zauna da sauraron littafin Allah, muka duba littafin, muka samu daga ciki, kuma domin mu yi aiki da shi don mu samu tsira. Muna gode masa da ya ba mu wannan dama, kuma muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu samu dukkan fa'idodi da ake samu kuma sauraron yadda ce mana illa mutane ba za su samu ba kayan da Allah, suna karanta littafin Allah, suna ƙoƙarin za su sa tafsiri illa nazzala wato za a sa su samu kwanciyar hankali ma a duniya. Kuma ba ta shi da mutum yake yi da buge-buge da yake yi, ne ma a duniya. Da farko shi ne sauraron sauraron ba abu da tashi kuma wato babu abin da ke sa wannan natsuwa kamar shi littafin Allah. Zan ba ku misali, wadda ta fi kowa kuɗi a duniya, ko ba sai aka je aka same ta ta rubuta na sosai sosai, tana da kamfanoni da manyan masana'anta. Kuma sai aka ba ka samu ainihin a wannan takarda ta nuna cewa shi ne saboda ta zagaye duniya baki ɗaya. Tana da nuna duk da cewa tana da ƙarfi sosai, amma da yake ba imani, ba imani, ya kuma shirme shi mutuwar da ta yi magani da magani. Wannan ƙara idan mutum ya mutu ba Da ke bayyana da wannan abu shi ne, ta ce abin da take nema shi ne kwanciyar hankali. Tana yawon neman kwanciyar hankali a ko'ina, shi ne ya kamata. A rayuwarta, akwai auren da wata duk da cewa mai dukiya ce, aka duniya sai ta ce, daga dukiya. Amma kuma an mai ruwa. Saboda haka, ta fito da yaro, aka ce mata, ana ta rikici, tana ta kuɗi, ba ta kuɗi magana. Wani ya sha da ne, kai ne, bari ta wuce, ya ce, ya ce, ba ta ce, I have no doubt in that. But I'm still looking. Ta ce, what? Because I'm looking for the future. Ta ce, no. Ta ce, I'm looking. Tana neman natsuwa. Don ya ce kowa dukiya, kowa mallaka. Ya ce bakin ba ta cewa na dukkan matan duniya, amma kuma ni na fi su rashin kwanciyar, ni na fi su zama cikin, amma ba ke su. Aka ce saboda me? Ya ce saboda aka ce me wanda ta ce kwanciyar hankali, natsuwa shi ne ba samu ba. Shi ne at the end sai aka same ta. So abin nufi, wannan natsuwa idan ka zo wajen sauraron zai ba ka ita kyauta. Idan ka zo masallaci dan ka ji, don ka saurari ya ce, shi ya alƙawarin zai ba ka. Ba sai ka wahala ba. Tunda ya ce mutane da suka taru a ɗakina domin karanta littafi na karatunsa da neman fahimtar ma'anarsa. Wa khashiyat Allah. Rahama kuma su ne samun rahama daga duniyar rahama. Wanda Allah zai iya ba wa mutum. Sannan kuma ya ce, mala'iku za su zo su kewaye. Duk inda ake karatun Qur'ani, sai a roƙi gafara cewa وذكر.
Kuma Allah zai ambaci su. Tuta daga cikin wa'incan bayan nawa da suka ba don ba su da wasu gurori ba. Kaga wannan abu ne wanda yake garaɓasa ce mai girma. What I'm saying is that we are still here because we were to yesterday's tafsir, the of Allah, we should continue to show our gratitude because it is due to the favor of Allah get this opportunity. We can be elsewhere where you will not be waiting. You might end up to be that you punishment instead of reward. What you are losing our hijab. But we are here to gain the entrance of heaven. There is a hadith of that. In fact, Prophet told us that Allah promised him tranquility. Whenever we Allah started to the mosque. And that His mercy will cover the place, and that He will make the angels So we wish you well. Inshallah, we are to continue from inshallah, za mu ci gaba daga inda muka tsaya jiya. In ba mu manta ba, tafsirin nan mun zo wanda Allah Madaukakin Sarki ya yi magana akan a nisanci riba, an yi cewa wanda bai nisanci riba ba, to ya yi shirin yaƙi da Allah da manzonsa. Bayan nan kuma sai ya nuna cewa in kuka tuba, kuka dawo ga Allah, kuka daina cin riba, asalin dukiyarku sannan kuma ba za a zalunce ku ba. Amma kuma an yi ribar da ba sai kuma a ce da yi magana cewa akwai abubuwan da suke da shubuha, wato kai tsaye ba za a iya fahimtar shi wannan abu da ko kuma abu da suke kai tsaye sun bayyana ba za to sai dai almuhim shi ne duk wani abu da zai zama akwai da ya fi kama da duk wani transaction ko cinikayya da za ku nuna hikima a cuci ba za a ci ba. Ko da kuwa wanda za ka sa ya gani da yadda a cuce shi. Za mu yi abu kaza da kai, business ɗin kaza. Mata kuma wannan business zan samu miliyan 1.
Ƙila kuma kai sa'a kai ka samu. Sai ce to shi ya yarda ya kawo ƙarara, shi ya tabbatar da cewa shi ya tabbatar da ya kuma da wannan. Akwai dabaru da ya shirya da shi ya za ka iya ce ba ko kuma haka kai tsaye ma kai ma ba za ka yi. Duk ire-iren wannan wani suna ko kuma a baka bashi, an baka bashi miliyan 1, ka tashi da aka kawo naira 2,000. Da lokaci baka kawo ba, sai 5,000 ne. Don za a yi da maka lokaci. Idan lokaci baka sake kawo miliyan 2 ba, kaga shi ya zama ta irin wannan haka. A yi cusa abu bayan da za a yi kuma ko sai dai da, amma za a iya a yi business a samu kuɗi a cikin nan za mu samu muka ci riba, za mu raba ribar daidai da daidai, ko kuma zan ɗauki kashi uku, kai kuma ɗauki kashi uku, sai ce da shi ne ribar da aka ci kuma ya yarda cewa da aka sani zai fi nashi saboda da ne kuma baiwa da Allah ya aka samu riba kayan da
Kamar yadda Imam Kazawi ya a cikin ya kawo cewa za a iya yin wani business amma da jari raba riba, ko kuma ba da jari daidai da daidai, amma ni zan tafiyar da business, saboda haka yanzu riba ta fi yawa saboda ko kuma ni zan kawo kuɗi, shi ne jari wanda shi za ka kawo sai a yi ni kuma ba da wani experience, amma da sai mu haɗa sai a yi da aka yi da shi ne abin da za mu samu da riba za yana da kaso kaza, misali kana da kaso kashi 40 a ƙasa, amma idan amma kai kuma za ka shi ne ba ka ba ka da kuɗi ba ya ce ni na samu, to yanzu abin da za ka samu ne zai shiga ribar da za ka samu ba da experience ɗin kuma da shi ne. Ni kuma yanzu da duniya ta ce da ta cikin. Amma idan kai ka dukiya, ni ma na ka dukiya, za mu yi business, ci riba mu raba. Amma mu biyu ne tafiye da ka kawo kuɗi, na kawo kuɗi, muka ci riba mu raba. To ba ka kawo wani da raba.
Za mu iya yin ga wani da ga kuma ga ni ne zan sai dai idan akwai aikin da muke yi din contribution ɗinka a cikin aikin don a ci nasara da kuma gaskiya da ya wuce na shi ne da zai iya sawa. Amma shi ne muke yi ba. Su kuma Turawa su ba su yi hikimomi da dabaru. Idan ya mutu different leadership, saboda me? Saboda ba su lafiya ba. Su kuma sun ba ta canza su ba su iya ba. Shi yasa su in ya fi ka dabaru da ya nuna kai da musulunci sai ce a saboda akwai ana so a striking balance between your right. You not allow. No man should be allowed to go away with the right. You should not do away with the right for the purpose of your personal gain or for your personal gratification. You should not tamper with the right. Everybody should be equal. That's why we are looking for, in fact, if you are looking for human rights in competition, where you will get 100% of your rights. Because Allah says, إن الله
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Give back to those. Give back the money the real owners. Or give the portion of the gain to the people that deserve that. Don't move with the right of If there is a witness maybe or somebody, you happen to reach a certain gain, make sure that you give that is equal. You should not cheat in order to increase your wealth or make yourself rich. You don't need to do that to be rich. If you are to be rich, you are starting which means that, in fact, your everything is there within you. Right before you came here, since when you were born, that you will acquire so. If you are to be a multiple millionaire, You make yourself rich. You are cautioned that in spite of you, Allah subhanahu wa ta'ala demanded of you before your coming. You meet it, you must meet it. In fact, you must fulfill everything. So that's why you don't need to cheat anyone. You pay people things accordingly. Give people their rights so that you equally be and that is the only way to wipe out. If you are to be a role corruption, you shouldn't, in fact, make sure that you are not corrupt. Do better. If you're a corrupt human being, don't expect others to be corrupt. Because it is only when you are true with yourself that you face others and see how good you become. So that is what Allah is telling us. Give somebody else land. That is what Islam is. Shi yasa musulunci ya zama to kamar yadda ta magana. Ake sa akwai gida, ina so ka je ka sayar da shi, na ba ka tallafi. Ka ce mishi nawa za a sayar shi? Da aka zo sai aka yi sa'a aka saye shi 90. To yanzu ba ya danganci da kuka yarjejeniya da shi. Idan kun yarjejeniya da shi akan cewa amma ya 70 ya kama, kada ya gaza 70. Yanzu sai ka sayar 90. Ai gidan da ne kuma abin da shi kuma Alhaji mai gida ne kaga sai ce, kaga Ne aka yi aka halakka. Ai, 70 sai ka siyar. Wani kan wancan kada shi ya sani, kuma sai ya zo sai ba ka da za a iya yi ba. Abubuwa to arziki ba sai ka haka za ka same shi ba. Sai dai kana so ka ce ɗan wa ɗan sarki ba. Kana so ba sai ka wannan ba. Kamar kake da yasa duniya ta zama wani iri ta yadda an ba mutum bai yi magana kuma ta ce bai dace ne. Ta ce bai dace ne in bai iya. Saboda duniya ne ta koma haka. Haka duniya ta koma. Duk wanda bai kware bai iya wata.
Saboda shi an ga cewa gidan da ya ce a siya 70 ne za 70 kuma ya ɗan ce 70, shi kuma bai san mai ɗinsu ba. Da aka ga da kuma ba ya gaya wa gaskiya. Ban san gyara ba ya ba. Ba ɓata ko ba bai ba. Ya gyara muku business. Ba amma ka ga za a ci. Ana ga To kuma ba haka ba ne, shi ne ci ke ta ƙoƙarin a kowane ɗan adam ya san cewa sai Allah.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Ba wata dabba arzikinta yana wajen Allah. The sustenance of Allah. He has a plan for the rest of mankind. So you don't need to cheat anyone to meet the Allah subhanahu wa ta'ala is with what he has designed to be part of the You don't need to cheat somebody. Get your food. You have pure food. Saboda haka shi ne sai Allah yake cewa la tazlimuna wala kada ku zalunci ko kuma zalunci shi. Sai Allah ya ce wa in kana zu usra.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ya ci gaba ba. To, cewa lallai idan mutum ya zama wani ya shiga ƙunci, an ba shi bashi amma sai bai samu ba, za su ba za a iya ƙara mashi lokaci. Tun da lokacin da ake tsammani mayar bai samu damar mayar ba, yanzu za a iya ƙara lokaci. Saboda ya ci gaba da nema. Don saboda sauƙin addinin musulunci da kuma taimakekeniya. Saboda akwai lada, da shi aiki ne na lada ne da samun lada. Allah ya ce kuma inda za ku yi sadaka, To yanzu a kan wannan zai kawo mutum cikin duniya. من يسر على المؤمن يسر الله في الدنيا. Situation who is facing a difficult situation or in a difficult situation, Allah will put an easy situation. The debtor has no means of He has tried for something there. You can give him water. But Allah says, but if you give him as a charity and turn away from it, it will be better because Allah He will use that good heart of yours in resolving it, easing your situation here and also your situation in the. He will make things easy for you. He will make you reach whatever you need as easy as. Because when he decrees the matter, he will
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Verily, the small speaker, he needs to say whenever he wants something or he intends to do something, so it is very easy for Allah subhanahu wa ta'ala to So that is why Allah in kuntum ta'lamun, idan kun kasance kuna sani, shi ne ƙarshen aya, ya ce inda za ku da kun yafe masa gaba ɗaya don ku samu. Amma babu laifi idan ba ka yafe ba shi ƙara lokaci don ya samu ya kai laifi ba. Idan ka ba shi ƙara tunda lokacin da kai ya yi ya ne, za ka kai ba abin zargi ba ne, za ka samu lada. Amma ladan da za ka samu zai fi yawa. Kuma mai yiwuwa ba shi hanyar da zai. Amma kuma da kuke ganin yana yanzu kuma hanyar da saboda shi musulunci abin da yake so ne ya zama komai za a yi sai in ya shigo ciki. Tunda idan ya fita ya maka wani, idan yadda wani ke buƙata
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Kafin mutane masa ba kaya, ya je kasuwa ne sayan doki. Sai wani mai irin lafiyar doki da shi ya karɓa, ya zo da shi da ya zo da shi, sai ya ce masa nawa? Sai shi ba kawai dirhami 300. Shi wanda zai siya sai ce, ni na siya dirhami 700. Shi ne sai ya tashi shi. Sai shi mai sayarwa ya ce, shin na abin ne a yi ne izini kuke yi ko ne? Ya yi kana so kana yi ba musulmi ba shi ba izini kake ba, da sai you mean you can buy it at the kana nufin abin da ka ambata ya ka siya? Sai ce ya fito da kuɗi ya ga zai ja, ya tashi zai ja doki. Kafin ka tambaye dokin da aka me yasa ya ce saboda kai ba kawai ne, idan wannan ba shi wani abu da an buki hanci dan kai ba kawai ne ba ka san kai ba. Na ce ba kai san gida, amma ni na san darajar shi. Mu kuma mun yi alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya baya duniya bai duniya, tunda dan Allah ne ko shi baya duniya da adalci. Allahu akbar. Kaga maza. Yanzu a wannan zamanin da ya riga a ce mutum da siyan abu ya gaya maka kuma da zai siyar maka magana ma ka bayan ka suka ƙara mu a yanzu za a mutum haka sai mutum wani wayo ne kuma mai imani sosai shi ne wanda zai ce to shi kenan 300, 300, to shi kenan, na saya, na saya, dan kuwa ya tafi shi. Amma idan mutum ne sosai, 300 ma ta gaskiya ta dai rabin gaskiya ne na dan ba abin da amma magana ka ce ka ƙara ka zo siyan ya ka ce 10,000. Ai za ta baka lafiya. Wannan zamani da ake kuma ko ya ka ko wanda za ka faɗa ba za a ce ka 10,000 da kuma 40,000.
Ga yanayin tunanin shi. Ai kaga ba ka so mutum da zai kashe ka. Ai in ka manta da ma zai nemi kai ne. Ba zai taɓa yiwa ba. Ai ba zai dace da kiyama. Bai za ku wata ma kana ce to ai ya yi ka ce zan ba ka suka je can ya karɓa ya yi ka ce Allah ya karɓa saboda bai san can ba. Ai duk wanda ka ce Allah ya ce duk da haka shi Allah ya fi gaban wannan. In aka ce ya wuce ka ce wani kai ya fara da shi. Saboda haka rashin sanin girman Allah shi ya samu jawo shi ne ba sai ya zama sanin Allah ya ƙarfi da kuma saboda haka Allah ya ce wata Fear the day that you will be return to Allah. You will be forced to return to Allah. Fear that day. Sannan kowace rai a No one will cheat on la zulma.
لا، اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
Allah ya ce a yau babu zalunci yau idan ka cuci idan a duniya ka ana yi wa idan kuma shi ya cuce ka idan da kamar shi a duniya ya fi kuma ya cuce ka saboda Allah ya ce shi ne abin da Allah ya cewa la zulma ne cewa za mu bari wani a cikin kuma Allah bai gaggauta hisabi ne. Saboda haka Allah ya ce wa ku yi wannan rana. Kada ka kada ku yarda cikin wannan rana da ba mu cin jarabawa domin muna harka ce ta duniya ta ce yadda sai Allah ya sa cikin da zai fara ne kana da ba da kai samun ko kuma da cikin ka ba wani wato abubuwan sai da zaka yi kuma sai dai za ka fara yi da haka akwai hanyoyin da mutum ya ci gaba da wahala da wahala ai Ka sha wahalar duniya da ƙarshe da ne duniya. Ya ake fita da shi daga cikin al'amari farin ya yi yawa. Duk abin da ke da shi a duniya a ji a cikin rayuwa tsakani ba fushi ba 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 ko da jima wani ba. Ku taɓa gani an je duk abin da kake da shi kake amfani da shi kuma za ka kai kaɗai ba za a yi ba. So, kaga duniya tun da haka ne, sanin wannan shi ne za mu sai duk da ba ki jira on the next life, make it to because you have the reality of this one is one. Your mind now, you will not be confused or be tempted by to cheat others. But any important will not come to you or will not approach you. Because you know that there is no forgiveness. You are you go and a ƙarshe ai akwai wani hadisin da ya sa shi kan iyaka yana zuwa ya gama mai cikin sallah sai ya ce ya ce masa ka tambayi abin da kake so ko ka maka. Sai ya ce ina so ka makwabcin, ina so ka roƙa maka ni makwabcin ka. Ya ce bayan wannan ya ce kuma shi ne a me kake so kuma bayan wannan? I want to be your companion or your neighbor. The Prophet asked him, "What accepted that? What do you need everything?" If all, I will be the neighbor. What is this world? Menene a cikin ka yi shi? Ya halatta mu yi ba duniya ta ba ta hanyar cuce-cuce ba, saboda wani shi ne ke kawo ba sai ta ba ka tunani in gaba kuma ta bayan ya wata kanka. Sai dai idan ya yafe maka, amma in bai yafe ba, Allah ya ce, kun san waye muflis? Waye matsiyaci? Sai suka ce, eh mana, shi ne wanda ba shi da komai, wanda ba shi da komai. Talakan da ya matsiyaci ake magana shi ne wanda zai zo da ladan sadaka, amma kuma qadha hada wa safaka dima'a hada, ya yi wa wannan sharri, ya ci dukiyar wancan, ya zuba jinin wancan, ya ƙwace wancan, ya kama wancan, ya abubuwa da saboda haka wani za su zo gaban in ya cuce mu a duniya, to mun kira muna da rai. Sai a dinga ɗiban ladan da yi na sallah, dukkan masu idan aka gama kuma abin bai isa ba, sauran wanda suke ba shi kuma wato wanda suke suna da yawa, da ba shi da sauran ladan shi ne tunda ba shi da sauran lada, barnar da kuka yi. Wannan shi ne matsiyacin ranar kiyama, shi ne talakan kiyama, ba wanda ba shi da ko dinar ba, wanda ba shi da kuɗi ba.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Yau la da ya dace wa da ba har ƴaƴan ku ba za su da dama.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Rana ce mutum zai guje ma ɗan uwansa, kowa yana da da matansa da ‘ya'yansa zai guje masu. Zai rabu ya musu. Abin da ya sa kuma shi ne da kullum mutum da saboda kowa matsalolin kansa ne. Saboda haka mutumin da shi sa masu hankali sun yarda cewa ba ya mutu ba, ta lahira ce. Duk mai hankali ba zai da saboda jin daɗi sai ya yarda ya ji daɗi, kuma zai ji daɗi a lahira. Wanda shi ne rabbana atina fid dunya hasana. Babu mai kyau a duniya shi ne halal da kuma ilimi, kuma abin da zai tsira da mutum shi ne mai kyau.
Wannan addu'a da Allah ya yi da duniya, duniya ke da ba mu mai kyau. Ba abin da ba. Wannan zamani yake cikin bayan abubuwa iri na shirye-shirye da ya za abincin ka fito mana da shi, ka sauka mana hanyar samu ta yadda ba da haram ba, domin duk cikin da ya taɓa. Tunda komai a gaba mai sauƙi ne.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.